Daga cikin magoya bayan gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato Aminu Adamu, wanda direban babban mota ne da ya sha alwashin da ba a samu nasara ba a gaban kotun ƙoli, tuni suka shirya domin gindaya manyan motocinsa akan babbar hanyar daidai gadar Jaba da ke Mina, jihar Neja, domin tare hanya a daidai wannan lokaci zuwa Legas don nuna rashin jin daɗin su da a ce gwamnan jihar Kano bai samu nasara a gaban kotu ba. Wanda ya sha alwashin tun da farko sun gama shiryawa da abokansa direbobi za su gindaya mota a mabambantan hanyoyi na faɗin Najeriya, za kuma su kashe tituna tare da bayyana rashin jin daɗinsu da gwamnan jihar Kano bai samu nasara a gaban kotu ba, wanda ya bayyana za su yi hakan ne saboda nuna rashin jin daɗinsu, ko da cewar yanzu haka an samu nasarar a gaban kotu.
Za mu rihe Jaba. In ka ba da goyon bayan shari'ar nan ta Kano ba ta yi mu daidai ba. Yawa mu direbobin Najeriya, ga nan za mu rihe maka gadar Jaba da gadar mutane, duk wata gadar da ka sani za mu je mu gitta mota, za mu kashe hanya saboda Abba Gida Gida amana ne.
Kaɗan kenan daga cikin jawaban da ya daidai lokacin kafin sanar da hukuncin kotu, wanda yanzu haka aka ayyana Abba Kabir Yusuf a jiya Juma'a 12 ga watan 1 na shekarar 2024. Kotun ƙolin ta tabbatar masa da kujerarsa a matsayin halastaccen gwamnan jihar Kano. Sunana Fahad Kabir Maitata.